Akwai tsokaci game da kwamitin shura da ya yi zama da Sheikh Lawal Triumph. Wato wannan kwamiti ina miƙa jinjina da godiya ga wani ɓangaren ɗan kwamitin, musamman shi shugaban kwamitin Wazirin Kano, dattijo arziki, Allah ya saka mai da alkhairi, da sauran membobin kwamiti. Sannan ina nuna abin takaici ga abin da ya faru ga wasu dattijai manyan malamai. Na ɗaya tsokaci akan waɗannan malaman a farko, tsokaci na ya bayyana akan malama. Wani Farfesa Mai Bushira, na san shi, mun taɓa zuwa Ibadan da shi a cikin jirgi cikin wata tawaga ta Supreme Council, kuma muka dawo tare, kuma wuri ɗaya muka zauna, kuma na ji daɗin zama da shi sosai, Farfesa Mai Bushira, Farfesa Bushira ke ko Mai Bushira. Na ji daɗi kuma ya karɓi lamba ta. Allah ya jarabe ni ban karɓi lambar shi ba, dan da wannan abin ya taso da na kira shi. Da kuma babban malami Abdullahi Uwais. Wato na fahimci su waɗannan manyan mutane guda biyu, Farfesa da shi Sheikh Uwais, ana girmama su a Kano. Kuma abin da na ji daɗi shine matasanmu, malamai matasan Ahlus Sunna suna nuna girman su ƙwarai. Duk wani wanda ya tashi yana sai ya tsokaci akan wa'annan dattijai, sai ya jinjina, ya jinjina, ya ba su girman su saboda suna da girman. To ni ma tun na fara magana akan su, wato da girma na yi magana a kansu, dan na tabbatar da cewa dole sun girme ni, dole akalla dai yanne na ne, ba zai su isa haihuwa ta ba kam, amma dai yanne na ne. Haka nake zato. Ko dai shi Farfesa bai zai yayana ba, shi dai uwarsa kan dole zai zama yayana. To amma damuwa ta ga waɗannan mutane guda biyu da ake girmamawa, kuma da gwamnati ta ɗauki girma ta ba su, kuma ta ba su amana, ta naɗa su a matsayin alkalai waɗanda za su yi mata aiki don kawo zaman lahiyar jiha. To bai kamata kuma su zo suna alkalai su zo su juye su koma masu ƙara ba. Ya kamata a ce Sheikh Farfesa Mai Bushira da Sheikh Uwaisu, ya kamata ku danne abin da kuke ji na rayuwarku. Yaron nan dai ya kuɓuta, yaro ya dai kuɓuta, kuma ya kuɓuta ilmiyan. Ku a matsayin ku na dattijai, ai ya kamata ku haɗe abin da kuke ji na aƙida. Mun san ku 'yan ɗariƙa ne, amma ba an kawo ku dan kowa ɗariƙa aiki ba. Ai a wurin akwai 'yan izalu, akwai 'yan izala ai. Saboda haka an sa ku alkalai, ci baya ne gare ku Farfesa da Sheikh Uwaisu, ci baya ne kana alkali ka koma mai ƙara. Ha ana magana a zo a yi muƙabala, haba Sheikh Uwaisu, ka fi ƙarfin wannan. Ya kama yanzu gobe gwamnatin Kano za ta sake amincewa da wanda dattijai masu kima irin ku ta sa su a matsayin alkalai. Sai ta yi tsammanin kewa kenan duk wanda ana kawai muradinsa da maslaharsa da aƙidarsa yake karewa. Yaro da ya kuɓuta ilmance, ya kuɓuta, duk abin da kuka tambaye shi ya faɗa. Shi wannan yaron guda wanda wannan bakin wanda ya fara matsa mashi, shi wannan ni da ba ni ba masa cikin lissafi ba, dan tun nan ya riga ya hidda mai tatai. Su waɗannan dai waɗannan dattijan guda biyu su ne nake ganin Ba su ma fahimci inda aka dosa ba ne gaba ɗaya. To ashe ba wai ba su fahimci inda aka dosa ba, suna da wani abu a zuciyarsu ne wanda shi gwamnan Kano bai san suna da ita wannan ba, koko su kwamitin shura, babban kwamitin shura, ba su san suna da wannan kullin a zuciyarsu ba, su ma masu ƙara ne. Na san wallahi da babban kwamitin shura ya san wa'annan bayan Allah su ma masu ƙara ne, ba su zama bai kamata su zama alkalai ba. Wallahi babban kwamitin shura ba zai zaɓe su ba, ya selectin nasu ya saka su a wannan martaba uliya, ba zai zaɓe su ba. Na rantse da Allah, ba shan Lawan Triumph ba, wallahi tallahi ko wanda ya hishi kusanta a gare ni ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ci zarafin manzon Allah, na rantsi da Allah ni ba zan goyi bashi ba, kuma duk duniya ahlus sunna ba za su goyi bashi ba wallahi. Haka kawai za ku kaga ma yaro jidali. Yaro ya ilmantu, kuma abin da ya faɗa ilmance yake, a aƙidance haka yake. Sannan kun tattaro shi ku yi mashi ilzami, irin ilzamin da aka wa Abdul Jabbar, ya kare kansa a wannan usulubi naka da ka faɗa. Bayan ka faɗi annabi, ka zo ka faɗi wani kahiri ko ka faɗi dabba. Akwai wani malamin da ya taɓa faɗa ce eh akwai, saboda kore ba Annabi Muhammadu ya kawo littattafai. Dan Allah me kuke jira in dai banda hikidu da ke cikin zukatanku ku ɗanga da tijai hikidu? Kun zubar da mutuncin ku, kun zubar da mutuncin ma almajiranku, kuma kun jefa almajiranku cikin hiyara, cikin ɗemuwa, kun ci mutuncin kuma gwamnan Kano, kun ci mutuncin kwamitin shura, kun koma yan muƙabala. Don Allah a share maku hili ku je ku yi muƙabala da shi in kun isa. Ka kalli dattijo na uwarsa da darajar da mutuncinsa, wai ka kalli inda ya hito, wai a wai turare ya zo ya ɗauko littafi ba 20 zai ɗauko ba ko 30, ya ɗauko littafi miliyan 1, shi zai zo zai zana babu littafi. Wato wai yana ganin shubuhohin da ya cika na mandiki a zuciyarsa, shubuhohin mandiki da ya tara su ne yake tsammanin zai iya cin karo da ahlus sunna. Dattijo kai hatara, hatara dattijo, hatara. Ba irin abin da ka karanta ya karanta ba. Shi hadisin Annabi Muhammad ya karanta, sunna ya karanta, ilimi ya karanta daga malamansa. Kai ko shubuha ce kake tsammanin kana da ita zaka tara mashi ka jefa mashi shubuha. Ahli sunna ba a yi mashi wasa da shubuha. Sai ya tura shubuha gefe ya ce a zo kan dalili. Shubuha dalili ce. Duk wani wanda ka ji ya ce a aje littafi in za a yi muƙabala, shi ya zo babu littafi, shubuha ce ya tara a zuciyarsa. Haba da tijo, ana ganin girman ka. Duk wani yaron ahlus sunna da ya buɗe baki zai magana akan Uwaisu ko akan Farfesa Albushra, wallahi za ka ga yana jinjinawa. Kuma wallahi ni wannan yayi mani ni daidai, yayi mani yawa, yayi mun, yayi daidai. Kun girma mai girma, amma sun zubar da girman su, wallahi tallahi sun zubar da girman su. Da za ka je ka samu gwamna gida gida, na rantsi da Allah, in dai zai hito hili ya sarraha maka abin da ke cikin zuciyarsa, in ban da matsala ta girma, wallahi tallahi sai ya ce wannan mutane sun faɗi, Allah sun faɗi. Dan gobe bai yiwa in dai gwamna yana son gyara, ba zai sake sa su wani kwamiti ba na warware matsaloli. Ai sai ku bari tun da yaron ga ya kuɓuta. Ku me kuke so? Kuna son dai ba kuna son yadda shi wazirin Kano yayi bayanin maganar nan, yadda wazirin Kano yayi bayanin su saurare za su yi. Tuhumomi ne guda 10 kaza, an zubar da kaza ko guda kaza, an zubar da kaza, ya rage tuhuma uku. Kai wannan tuhuma uku kare kanka. Shin yaro ya kare kanshi dan girman Allah? In dai dattijan nan dan Allah suke yi, shin ba su sadu da ba? Ba tun sai su wanke zuciyarsu, eh to yaro bai taba annabi ba, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya maka albarka yaro, Allah ya maka albarka yaro. Eh, me kamata su yi ba haka nan ba? Yaro ashe baka tabi darajar Annabi Muhammadu, kai abin da kake nufi kenan, kuma gashi a rubuce. Eh to alhamdulillah, Allah ya saka maka alheri. Iyaka nasihar da kuka yi masa cewa a to ya kamata ka dinga zaɓen kalmomi, ka dinga kaza, ka dinga kaza, in kun sai ku yi. Kuma shi ma nan take tashi yayi maganganu, amma Lawan Triumph bai karɓa ba, bai karɓi ya taɓa Annabi Muhammadu, bai karɓa ba, kuma ba zai karɓa ba, mu ba mu karɓa ba, kuma ba za mu karɓa ba. Bai taɓa Annabi Muhammadu ba. Allah Ubangiji ya taimaki Shan Lawan Triumph.
Ko kuma dattijai, Allah shirye da ku. Wannan da sai ya ce zuwa ga dattijan Kano, Kanawa, wai a ce wai ko mine ne suka ce wai ko da mi ka zo ayyuka. Lalle mun gano ga dattijai kura da fata akuya sai Kano. Ah, to ina ruwa mu ba mu kara ba bayan mu ba ne. Wai abin da aka ce wai kura, wai ka kaji da Allah mutane wannan tsahin mallamai, amma kura da fata akuya. Haba, haka ake kananci? Allah ya sauka.